Majalisa ta zauna ta fitar da ƙuduri inda take umartar dukkanin ƙananan hukumomi 44 da muke da su a faɗin jihar Kano da kuma ɓangaren zartarwa cewar kowace ƙaramar hukuma za ta ba da kimanin naira miliyan 25 jimlatan a haɗa domin a je a siyo abinci, kayayyakin abinci waɗanda za a kawo a sayarwa da al'umma a rahusa domin rage raɗaɗi na matsin tattalin arziki da kuma taimakawa wajen ganin cewa an daidaita farashi da ke ci gaba da hauhawa a jihar Kano. So wannan ƙarara wata manuniya ce wacce take nuna wa al'ummar jihar Kano da ma ɗaukacin Najeriya cewar wannan majalisa ta goma a jihar Kano da gaske take, kuma babu gudu babu ja da baya. Al'ummar jihar Kano ne a gabansu, muradan al'ummar jihar Kano ne a gabansu, kuma su suke wa aiki. Da yarda Allah da hukuncinsa za a ga abubuwa masu kyau waɗanda za su kawo ci gaba ga al'ummar jihar Kano.
Ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Faɗo akan talakawa, za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Sunana dai Kamaluddin Sani Shawai, sakataren harkokin yaɗa labarai na Majalisar Dokokin Jihar Kano, kana kuma mai magana da yawun shugaban Majalisar Dokokin Jihar Kano, Right Honorable Jibril Ismaila Falgore.
So ga ku yau kun kawo ziyara a nan Freedom Radio, za mu so mu ji a taƙaice abin da ya sa kuka kawo wannan ziyara, sannan kuma me aka cimma a zaman da kuka yi da su masu gidan Freedom Radio.
To a taƙaice abubuwa uku ne suka sa muka kawo wannan ziyara wannan tasha ta Freedom Radio mai albarka. Abubuwa uku ne. Da farko, mun zo bisa sahalewar shi mai gidanmu, shugaban Majalisar Dokoki ta Jihar Kano, Right Honorable Jibril Ismaila Falgore, domin mu jinjina wa irin aikin da Freedom Radio take yi na ilmantarwa da faɗakarwa da kuma zaƙulo rahotanni da shirye-shirye waɗanda suke da matuƙar tasiri wajen ci gaban al'ummar jihar Kano, ba ma al'ummar jihar Kano ba, har kusan ɗaukacin al'ummomi da suke kewayen jihar Kano. Wannan kenan. Mutum ne shi wanda yake matashi mai faɗin ƙirji, ma'ana in na ce faɗin ƙirji ba wai faɗin ƙirji kamar yadda ake faɗa ba, ma'ana wanda yake da dattako da hangen nesa. Ya fahimci cewar matsawar majalisa tana gudanar da aikace-aikacenta, hakan ba zai tasiri ba kuma ba za a sami irin nasarorin da ake buƙata a samu ba face gudunmawar ɓangaren kafafen watsa labarai. Kuma yana bibiya, muna bibiya a bisa irin jajircewa da kuke yi wannan kafa mai albarka, ya ce a gode muku, a jinjina muku, kuma a ƙara ƙarfafa muku gwiwa wajen ci gaba da gudanar da wannan namijin aiki da kuke domin ci gaban al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Na biyu, dama akwai alaƙa a tsakanin tashar Freedom da kuma ɓangaren majalisa daɗaɗɗiya, domin ma'aikatanku sukan kasance wakilai a wannan zauren majalisa a shekaru da dama da suka gabata. A don haka kaga akwai alaƙa, akwai dangantaka mai ƙarfi. Bisa wannan ƙadamin muna so mu yi amfani da wannan damar domin mu ƙara yauƙaƙa dangantakar da kuma fahimtar juna ta yadda za a ci gaba da yin aiki tare. Na uku, shakka babu, tashar Freedom tasha ce wacce ta yi fice wajen kawo shirye-shirye masu tasirin gaske a tsakanin al'umma da rahotanni waɗanda suke shiga lungu da saƙo da fito da abubuwan da al'umma suka damu a kansu da zummar fito da su domin masu riƙe da madafun iko su fahimce su domin ɗaukan matakai. Shirye-shiryen nan kai tsaye suna shafar al'umma, wasu kuma suna shafar majalisa kai tsaye. A wannan bigiran muke so mu yi amfani da wannan damar wajen ƙara ƙulla dangantaka da alaƙa ta ƙud da ƙud ta yadda za mu yi aiki da ɓangaren kafafen watsa labarai, musamman ma tashar Freedom, wajen ganin cewar sun ci gaba da bibiyar abubuwan da suke faruwa a zauren majalisar dokokin jihar Kano domin amfanin al'ummar jihar Kano. Kuma alhamdulillahi mun samu tarba ta girma ta muhibba, mun ji daɗi ƙwarai da gaske domin sun yi na'am kuma sun nuna cewa ƙofarsu a buɗe take wajen ci gaba da yin aiki a tsakani. Ko mu ma mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Wannan ya nuna cewar ba yanzu aka fara ba kuma ba za a daina ba, za a ci gaba da ɗorawa, a ci gaba da ingantawa da sauransu. Bayan tattaunawa da shugaban tasha da kuma manya-manyan daraktoci da manajoji na sashe daban-daban, mun ji su ma nasu ƙorafe-ƙorafen, kuma mun yi alƙawari cewar in Allah ya yarda waɗannan abubuwan da suka fito da su za mu koma mu bibiye su, mu yi iya ƙoƙari wajen ganin cewar an ɗabbaƙa su. Wannan shine a taƙaice abin da ya gudana a daidai lokacin da muka kawo ziyara ta musamman ta godiya da ƙara danƙon zumunci a tsakanin Majalisar Dokokin Jihar Kano da kuma tashar Freedom.
Akwai tsokaci da su shugabannin gidan Freedom suka yi na yadda majalisa za ta riƙa yi wurin tattauna ko kuma yin ƙuduri game da abin da ke damun talakawa irin waɗannan lokuta kamar tsadar rayuwa ko talauci. A akasari ba fiye jin majalisa suna yin doka akan abin da ya shafi wannan ba idan lokacin ya zo. Ban sani ba ko akwai abin da za ka bayyana wa al'ummar jihar Kano game da irin ƙoƙarin da kuke yi wanda ba su sani ba game da abin da ya shafi tsadar rayuwa musamman a lokacin yanzu.
To shakka babu, ina ganin wannan albishir ne, kuma na tabbata duk mutumin da yake bibiyar kafafen wato yaɗa labarai a 'yan kwanakin nan zai tabbatar da cewar wannan majalisa ta goma, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta goma, ba ta zo yin wasa ba ne, ta zo ne bisa sahalewa al'ummar jihar Kano, kuma a shirye take domin ta ma yi nisa wajen sauke nauyin da yake a rataye a wuyanta. A 'yan kwanakin nan dukkaninmu shaida ne irin yunƙuri da kuma matakan da zauren majalisa, ko kuma in ce mambobin majalisar wakilai ko kuma dokoki ta jihar Kano suka fara ɗauka, musamman batun raɗaɗin talauci, matsin tattalin arziki da ci gaba da hauhawar farashin kayayyaki. Kusan sati 2 da suka gabata an sha tafka muhawara a zauren majalisa na matsi da takura da ƙunci da damuwa da al'ummar jihar Kano suke fama da ita da ma ɗaukacin tarayyar Najeriya. 'Yan majalisu kusan aƙalla uku sun tashi sun kawo ƙuduri na lallai akwai buƙata malamai, shugabanni a matakai daban-daban da cibiyoyi waɗanda suke da alaƙa ta kai tsaye ga al'umma fara duba wasu dabaru na yadda za a sauƙaƙa wa al'umma. Kuma majalisar ta yi babban kira ga gwamnatin tarayya, wacce ake gani ita ce manufofinta da tsare-tsarenta suka zo suka sauya abubuwa waɗanda ake ganin su a fili da zahiri. Sun yi kiran shugaban ƙasa da gwamnatin tarayya kacokan cewa dole lallai akwai buƙata a ɗauki managartattun tsare-tsare na tattalin arziki domin rage raɗaɗi. A ɓangare guda, a kwana 2 zuwa 3 da suka gabata, majalisa ta zauna ta fitar da ƙuduri inda take umartar dukkanin ƙananan hukumomi 44 da muke da su a faɗin jihar Kano da kuma ɓangaren zartarwa cewar kowace ƙaramar hukuma za ta ba da kimanin naira miliyan 25 jimlatan a haɗa domin a je a siyo abinci, kayayyakin abinci waɗanda za a kawo a sayarwa da al'umma a rahusa domin rage raɗaɗi na matsin tattalin arziki da kuma taimakawa wajen ganin cewa an daidaita farashi da ke ci gaba da hauhawa a jihar Kano. So alhamdulillahi, wannan abu ne mai kyau, kuma tuni har an miƙa ga majalisar jihar Kano domin fara aiwatar da wannan. So ina ganin wannan babban albishir ne wanda al'ummar jihar Kano suke dakon su gani. Bayan wannan kuma akwai aikace-aikace ko a baya-bayan nan da majalisar ta yi zama wadda take umartan wasu daga cikin hukumomi waɗanda ake ganin akwai wasu aikace-aikace da ya dace a ce sun dawo da kuɗaɗen da ya kamata su dawo da su cikin lalitar gwamnatin jihar Kano. So wannan ƙarara wata manuniya ce wacce take nuna wa al'ummar jihar Kano da ma ɗaukacin Najeriya cewar wannan majalisa ta 10 a jihar Kano da gaske take, kuma babu gudu babu ja da baya, al'ummar jihar Kano ne a gabansu, muradan al'ummar jihar Kano ne a gabansu, kuma su suke wa aiki. Da yarda Allah da hukuncinsa za a ga abubuwa masu kyau waɗanda za su kawo ci gaba ga al'ummar jihar Kano.
Kafin zuwanka wannan matsayi a majalisar dokokin jihar Kano, akwai ƙorafe-ƙorafe musamman daga ɓangaren manema labarai cewa a wannan waje akwai zargin cewa akan tauye haƙƙi na 'yan jarida, misali ba su damar tattaunawa ko samun bayanai, akan samu wuyar sha'ani. Wani tabbaci za ka bayar cewa a yanzu za a ga sauyi tsakanin mu'amalar ku da 'yan jarida?
To wannan batu dai ban san da shi ba, ni dai abin da na sani kuma da abin da na zo na tarar da 'yan uwa abokan aiki ana aiki cikin walwala da fahimtar juna da girmama juna. Kuma tun lokacin da na kama aiki a matsayin babban sakataren yaɗa labarai na Majalisar Dokokin Jihar Kano, kana kuma mai magana da yawun shugaban majalisa Right Honorable Jibril Ismaila Falgore, muka fara bujiro da abubuwa sosai waɗanda suke za su ƙara dawo da ƙima da martaba ta aikin 'yan jaridu, wanda kuma alhamdulillahi ko ajiyan nan a bisa sahalewa ta na ba da umarni cewar 'yan jaridun su gudanar da zaɓe na samun shugabanci a tsakaninsu. Wannan ko shakka babu zai ba da ƙofa, zai ba da dama na yin aiki ba tare da tsoma baki ba. Na tabbata dukkanin wakilan da aka kawo mana wakilai ne ƙwararru, wakilai ne waɗanda suka san abin da suke ta fuskar harkokin yaɗa labarai, kuma ba na ji ba na tantama, na sadu da su mun tattauna kuma na gamsu da irin aikace-aikacen da suke da shi. Wannan manuniya ce ta cewar shakka babu aiki ne za mu yi shi based on yadda yake ba bisa raɗin kai ba. So sun zaɓi shugabancinsu, har an rantsar da su kuma sun fara aiki gadan-gadan. Za mu ci gaba da yin aiki kafaɗa da kafaɗa. Kuma alhamdulillahi wannan ta ƙara nuna ƙarara irin yadda muka yi tattaki muka fara zuwa kafafen watsa labarai domin mu ƙara fahimtar juna, domin mu jinjina wa juna, domin mu ƙara tunatar da kanmu irin nauyin da yake rataye a wuyanmu. Kuma duk ka gani tare muke da su waɗannan wakilan tashoshi da kuma kafafen watsa labarai na jihar Kano. So idan aiki baya tafiya daidai ko kuma idan akwai wani soka katatsi, kaga hakan ba za ta tabbata ba. So alhamdulillahi abubuwa sun fara tafiya sosai, kuma kamar yadda na faɗa, mai girma shugaban majalisa na 10 matashi ne, matashi ne amma mai hangen nesa, kuma shi da kansa yake gaya min cewar wato muhimmanci da taka rawa da kafafen watsa labarai suke ba zai misaltu ba. Don haka akwai buƙatar mu jinjina musu, mu kuma je mu sadu da su Mu shaida musu cewa muna jin daɗi da yadda suke gudanar da aikinsu. So kaga idan babu alaƙa da fahimtar juna da kuma dattako, wannan ba zai taɓa afkuwa ba.
To da ƙarshe, menene saƙonka ga al'ummar jihar Kano?
A saƙona ga al'ummar jihar Kano, musamman ma daga Majalisar Dokokin Jihar Kano, shine ina musu albishir cewa a wannan karan al'ummar jihar Kano sun yi sa'a domin sun samu majalisa wacce take ta zarata 'yan kishin al'ummar jihar Kano, zarata matasa waɗanda suke da ilimi, suke da hangen nesa. Kuma bisa ga abubuwan da suke faruwa a yanzu haka da irin ƙudurori da ake fito da su na ci gaban al'umma, na nuna kishi na al'ummar jihar Kano, ina mai tabbatarwa al'ummar jihar Kano cewar insha Allah a wannan karan kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, domin juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Majalisa ta 10 ta fara ɗauko muhimman abubuwa ƙwarai da gaske waɗanda take ganin akwai buƙatar a samu sauyi a irin tafiyar da ake a baya. Musamman waɗancan misalan da na bayar na ƙara wato jan hankulan hukumomi cewa lallai su sake karatun ta natsu, lallai su ji tsoro wajen alkinta dukiyar al'ummar jihar Kano, kuma duk mutumin da bai wannan ba to za su sa ƙafar wando ɗaya da shi. Sannan da wannan ƙadamin da muke a ciki na raɗaɗi da wato ainihin ƙunci da aka jefa al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya ciki, suka yi namijin ƙoƙari kuma suna kansa wajen ganin cewa an samar da waɗannan kuɗaɗe wajen kimanin sama da biliyan 1 hususan domin a je a siyo abinci, kayayyakin abinci da rabawa al'ummar jihar Kano domin a samu sa'ida, domin a samu kwanciyar hankali. Manuniya ce ta cewa abin da zai zo gaba ya fi abin da ake gani.